Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sakuwa ku ji ƙaramin ministan gidaje da raya birane Alhaji Tijjani Gwarzo ya yi magana bayan ya rasa makaminsa a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wata matashiya ta ba da mamaki kan soyayya da take wa shugaban ƙasar Najeriya. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wata matashiya ta ba da mamaki kan soyayyar da take wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Matashiyar mai suna Bilkisu ta ce Allah ya jarabce ta da tsananin son Tinubu, inda ta buƙaci a tura masa sako. Bilkisu ta faɗi hakan ne a cikin wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafin Facebook. A cikin faifan bidiyon, matashiyar ta ce tana da saƙon soyayya da take son isarwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Har ila yau, Bilkisu ta faɗi manyan abubuwa da suka ja hankalinta zuwa ga soyayyar Tinubu, da suka hada da yadda yake gudanar da shugabancinsa da adalci da kuma kyawun da Allah ya yi masa. Ga matashiyar nan.
Malama Balkisu, barka da zuwa wannan tashar tamu ta Amana TV. Yau ga ki a Amana TV. Masu kallo da sauraro za su san me ya kawo ki.
To, abu ne dai mai nauyi kuma wanda nake son isarwa da gaggawa.
To, wannan wani irin abu ne mai nauyi haka?
Soyayya. Ina son wani babban mutum.
Kuma kina son isar masa saƙon kina son nashi.
Eh, sosai.
Wannan wani irin babban mutum ne da kike son shi ke ga ta Amana TV ne ko zaki isar masa wannan saƙon?
Shugaban ƙasar mu Tinubu.
Wani irin so kike ma shugaban ƙasar Tinubu a matsayinsa na ɗan siyasa, kuna jam'iyya ɗaya ko kuwa?
A'a, so soyayya.
Kike son shi da aure?
Yes.
To, me ja hankali ki kike tunanin kina son shugaban ƙasa Ahmad Tinubu?
Saboda yadda yake gudanar da al'amuransa cikin nutsuwa, kuma gashi mutum adali mai riƙon amana, kuma gashi kyakkyawa, shine ma wanda ya fi jan hankalina nake so in aure shi.
Kike so ki aure shugaban ƙasa Tinubu?
Tsohon ƙaramin ministan gidaje da raya birane Abdullahi Tijjani Gwarzo ya yi magana bayan ya rasa makaminsa a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tsohon ministan dai yana ɗaya daga cikin ministoci biyar da shugaba Tinubu ya sallama a garan bawul ɗin da ya yi a ranar Laraba 23 ga watan Oktoban 2024. A wani rubutu da ya yi a shafinsa na X jim kaɗan bayan raba shi da makaminsa, tsohon ministan ya nuna godiyarsa kan damar da aka bashi da ya yi wa Najeriya hidima. Ya nuna godiyarsa kan damar da shugaban kasa ya bashi domin ba da irin tashi gudunmawar wajen kawo ci gaban Najeriya. Ya bayyana cewa duk da bai ɗauki dogon lokaci a makamin ba, yana alfahari da ci gaban da ya samu da kuma tushen shirye-shiryen da ya kafa a ma'aikatar. Tsohon ministan ya kuma yi fatan alheri ga wadda ya maye gurbinsa tare da yi masa fatan samun nasara na nauyin da aka ɗora masa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.